Akwai wani wawa, wani ana ce shi musussuka, wanda ke cewa shi dan Qur'ani zalla ne. Da wani wawa, wani soke, wani dan gidan Abjabbar, wani dan Shi'a, dan Kadiriya, gashi nan dai. Wai suna cewa wai hadisin da manzo Allah ke zuwa gidan Ummu Sulaim, yana zuwa gidan yana bacci a gidan, har ta ringa taje mai kai tana ganin ko za ta ga ko kwarkwata ko wani abu ta ciccire mashi. Ba fa ce aka akwai kwarkwata akan manzon Allah ba, tafli tana tajewa tana duddubawa. Kun fahimta? Wai zai to gashi nan an ce
A zama ɗaya, Malam ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ta yadda ya haɗa mutane guda biyu, ya aika musu zazzafan martani. Ɗaya ɗan ƙur'ani zalla, wanda ake kira Yahaya Masussuka. Ɗaya kuma yana nan tsakanin Ƙadiriyya da wato aƙidan nan na Shi'a, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Nasiru Kabara kenan. Malam ya aika musu wannan zazzafan martani sakamakon yadda suke jujjuya zance a lokacin da ake ƙoƙarin karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga cikakken bayanin malam, a saurara domin a samu fa'idodi masu yawa daga kalaman babban malami Sheikh Dawud Az-Zahiri.
A nan nake wani karatu cewa akwai wani wawa, wani ana ce shi musussuka, wanda ke cewa shi dan Qur'ani zalla ne. Da wani wawa, wani soke, wani dan gidan Abjabbar, wani dan Shi'a, dan Kadiriya, gashi nan dai. Wai suna cewa wai hadisin da manzo Allah ke zuwa gidan Ummu Sulaim, yana zuwa gidan yana bacci a gidan, har ta ringa taje mai kai tana ganin ko za ta ga ko kwarkwata ko wani abu ta ciccire mashi. Ba fa ce aka akwai kwarkwata akan manzon Allah ba, tafli tana tajewa tana duddubawa. Kun fahimta? Wai zai to gashi nan an ce kai, wallahi magana ba ta faɗo abin da suka faɗa. Wato kun san daga cikin shi a sharrin da suke wa kansu da suke wa mutane, su mutane. In na ce oh, wannan yanzu nan na ga mahaifinka ya wuce nan wajen, sai wani zai ce maka wani eh na ga wani ya ce yanzu ke cewa ya ga ubanka ya wuce nan wajen. Kun fahimta? Ya haka na faɗa? Amma da mahaifi da uba menene? Da abu ɗaya ne ko ba haka ba? Amma yadda na faɗa haka ya faɗa, ya juya abin daga kyakkyawa ya mai da shi mene? Mummuna. Shine abu manzon Allah dan ya ji ya kwanta. Yanzu ni cewa ne ko da uwarka ce kaga manzon Allah a gidanta ya kamata ka zarge shi. To amma akwai al'adun da su a Laraba suna yi, mu ba ma yi. Mu ko a nan yanzu in ba dai ka dai fara ba, ba za ka iya zuwa gwaggwanka ko innaka ba ta kama maka tana gyaggyara maka abu ko ta abin nan ko ka kwanta a jikinta ba. Ba zai yi ba mu. Amma Balarabe na yin haka. To in shi an suke wannan magana fa ba su ce can an ce manzan Allah laifi ba, yanda ke zuwa ya kamo na Fadima ya taro ta ya kamo ta zauna da kusa da shi. Ina fatan fahimta. Nan kuma me yasa ba su magana ba a nan wajen? Saboda nan akwai falala a wajen wa kenan? Na Fatima din, ko ba haka ba? Wallahi manzo Allah sai kamo ta. Ka kuma matan manzo Allah ke ba da wannan labarin, suna na Aisha Allah ƙara mata yadda. To da manzon Allah ya rasu, Fatima rashin lafiya ta yi. Da ta rashin lafiya na Fatima, Aliyu sai ya ci gaba da kula da matar shi, tana fama da jinya. Sannan kuma akwai saɓani tsakanin na Fatima da Sayyidina Abubakar akan maganar gado. Nana Fatima ta nemi musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata, Sayyidina Abubakar ya bata gadon babanta. Akwai gonaki a Fadak can Khaibara ne, da dokin shi, abun hawa, da silken yaƙin shi, da takuba da kaza kaza. Sayyidina Abubakar ya ce a annabi ya ce ba a gadon su, ba zan baki gado ba. Kun fahimta? Ita kuma ta ce a tafau tana da gadon babanta. Ya ce to yanzu shawarar ki za magana ki za ko ta magana babanki. Babanki da ya ce duk abin da annabawa suka bari sadaka ne babu gado, ke kuma kin ce a baki gado. Jama'a ba a gaban kuma manzon Allah ya faɗa ba, suka ce a gaban manzon Allah ya faɗa. To ya za ce sai za ba ta gado? Ina fatan kun fahimci wannan abun. To a nan wajen ma ƴan Shi'a suna ƙirƙirar ƙarya, sai ce ai gashi na an cinye na Fatima gado, ga Annabi Dauda Suleiman ya gaje shi, ga Annabi Zakariya ya gaji baban shi, kowa na gada uban shi, ya za ce Fatima ce ba ta gaji ubanta ba? An ce maka Fatima babanta irin baban kowa ne? Babanta irin baban kowa ne? Sakarkaru kawai. Ina fatan fahimci wannan abun.
To kuma in gadon ne za a hana, in mugunta sai a kowa da kowa, shi ma Abubakar din yawa kanshi kenan haka ne. Tunda ai yar shi tana da gadon ko ba ta da shi? Eh? Me yasa bai bata ba ita? Kuma yar Umar wazirin Abubakar din ita ma tana gidan, tana gado ko ba ta da gado? Yar gidan yar Banu Umayya da Banu Makhzum irin su Zainab binti Jahashin da Ummu Salama duka suna da gado kuma suna dangi manya-manya a gari. Me yasa ba su claim din wannan gadon ba? To in ka ce wannan ma abin haka, lokacin da Ali dan Abi Talib ya zama khalifa, ai ya zama khalifa ko? Me yasa bai raba gado ba? Eh? Yanzu in ka ce Abubakar bai daidai ba, Umar bai daidai ba, Usman bai daidai ba, to yanzu abin ya dawo hannun Aliyu shi kadai. Ko ba haka ba? Me yasa bai gyara wancan kuskuren ba? Ai da sai ya raba. Ya ce kuma gona tana nan har lokacin Aliyu yana khalifa din. Kaga da sai ya raba kenan. Wannan yasa Aliyu bai zo ya kudu ba, Aliyu bai zo ya yi baya ba, sai bayan nan Aliyu daga bayan ya Fatima ta sai fito ya zo har masallaci yau manzon Allah yau sa Abubakar mu baya. Abubakar sai na Umar ce me yasa baka zo tun da wuri ba Aliyu? Ya ce a'a, ka san yar gidan manzon Allah ga baban ta ya rasu, ga ta ba ta lafiya, a ce na shiga wani sagari abinci dukan zai mata yawa, sannan kuma na so a ce an shawarcin wawa da mu samu shawara, amma ya ce ya Abubakar ubsut ya daka ubayi'uka, miƙo hannunka maka baya. Abubakar ya baya, shikenan sai zama al-ijma'i na al'umma musulmi akan Abubakar shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma da Abubakar ne zama khalifa, da ya zama khalifa idan duniya ke so me zai yi? Ba tare dukiya zai ba? Sai muka ga cewa shi ba a duniyance ma shi ba ya ci kuma a duniyanci, domin shi mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, yana kaza, yana abubuwa da yawa. Aka na shi khalifa, sai da ya koma yana cin abinci da baya iya ci saboda hidimar musulmi. Ran nan dillali ne Abubakar, yana dillanci, ina fatan fahimta. Aga ɗauko kasuwa, kayan kasuwa, zai je kasuwa. Sabai suka ce na za ka yi? Ce a zan je kasuwa. Ha, to wa zai jigdar al'amuran musulmi kuma? Sai ce to in na samu dama in zo in kula da ku, in ba za zan je in kasuwa ta kuma. Suka ce a ba zai yiwu ba, dole a samun maka yadda za ka. Shi sa duk wanda kuka ba responsibility to ku ba shi rayuwar da zai buƙata. Suka yi shawara cewa to yanzu ka ga gidan shi ya kamata a ce dama yana cin rago duk wata misali, yana son kaza, aka zo aka ruwa katin shi gaba ɗaya, sai aka ce to an yadda a fidda mai kuɗi wanda mai wannan hidiman nashi. To Abubakar ya dai zauna ya shi wannan albashi da ake bashi, ya ci gaba da abubuwa. Kun ga lokaci ya ƙure wanda in ba ji gobe ba sosai kuwa. Ai muna so a fahimci abin ne da kyau. Ai so muke yadda kuke sunna ɗin nan kuke salafiyanci ya zama ba wani ɗan iskan zai zo da wata shuwa ba kun san makareci ne kawai. Kan ku ya waye ko ba haka ba? Ko fahimci da muke abin da yasa ake sa mutane shi'a da wannan tarihin ne, amma sai a ba su gurɓataccen tarihi, a mai da abu upside down, mummuna a mai da shi kyakkyawa, kyakkyawa a mai da shi mummuna. Ina fata kun fahimta. Shi sa ba wani gaggawa za mu ba, yadda aka yi suka zama khalifofin duk za mu bayani. Yanzu muna so mu kai ku ne ya aka yi Abubakar ya zama khalifa, shin ya tsaya ya taimaki Allah da manzan Allah, ya taimaki addinin musulunci ko bai taimaka ba, duniya ya taimaka ko kanshi ko mai yi. Za mu zo kuma bayani kan na Umar, shi ma za mu bayani kan na Usman, mai bayani kan na Aliyu, sannan na Sayyidina Hassan. Ina fatan fahimta. Wannan su ne khulafa'ur rashidun insha Allah ta'ala. Amin amin. Muna fata Allah saka masa alkhairi. Allah muna shaida ka, muna kafa shaida akan gare ka ya Allah. Allah muna ƙauna mutanen nan ya Allah, inda ka kai su don rahama ka kai mu can wajen. Allah ka samu dace. Za mu ja burki a nan sai in Allah kai gobe kenan ko? Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.